Wannan dattin ba daga hannuna yake fitowa ba. Dattin yana da wani waje da yake fitowa da sai na je na wanke wajen, sannan dattin hannu zai daina zuba. Wajen shine zuciya. Sai aka bari in je in wanke dattin cikin zuciya tukuna. In na wanke dattin cikin zuciya, to dattin hannun nan da nake gani, saboda Allah ya kashafe masa basar ɗinsa, yana da kashafi, sai yana ganin dattin kirikiri yana zubowa. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a ingantaccen hadisi, Bukhari da Muslim da Imam Malik da sauran su sun ruwaice shi. Idan mutum ya zo zai alola, in ya kuskura baki, to sai datti ya fita, zunubai sai ko kurakurai sai su fita daga bakin shi gaba ɗaya. In ya wanke hannu, sai kurakurai su fita daga hannunsa gaba ɗaya. To kaga mai basira sai ya ga wannan kurakuran ga suna zuba. To kurakuran kuma asalin su ai zuciya ne, ko? In mutum ya kuskuren ba a zuciya ake naktatu ba, nukitat fi qalbihi naktatun sauda'u. So a zuciya kuskuren yake zuwa ya nakta. To amma sai ya zama dattin ga ta inda yake fitowa, mai basira kashi shi sai ya gani. To saboda haka Allah ya kara masa yarda, sai ya shagala da gyaran wannan dattin na zuciya, da wanke wannan zuciya. Lokacin da ta wanku, sai ya zama ba wannan dattin na hannu. Watan dai abin da nake so in nuna, kaga bai yi karatu na zahiri wannan da ake yi da yawa ba, amma saboda ya yi karatun a aikace, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci karatunsa. Sai iliminsa ga nan har yanzu duk inda ka gama karantun Hizbur Rahimi, to sashin albarkansa ne wannan. Wasu ne daga ciki, ba wai duka ba, wasu ne daga cikin albarkansa, wani sashi ne daga cikin albarkansa. Allah ya kara masa yarda. Sai ga manya-manyan malamai irin su Shehu Balarabe Gusa, wanda ko a lokacin su sun gama sauke duk littafan da ake yi a zaure, sai ga sun zo sun tankwashe kafa a gabansa suna ɗaukan karatu. Duk abin nan da ya gama, Allah ya kara masa yarda, shekarar 33 a duniya. Duk wannan abin da Shehu Balarabe ya yi, shekaransa 33, yana shekara 33 ya wafati. Da yawan ma'anan sun ba 33 baya, amma kila nan da shekara 33 ma ba za su iya abin da ya yi ba. To wannan dai darasi ne gare mu gaba ɗaya. Sura yan uwa, saboda wannan inshi tsarin da aka samu tun a wancan lokacin, wata ina son ce abin da kuke gani yanzu yana faruwa na wasu sun ɗauki wuridi, ai kawai karatu bai da amfani, kawai a ɗauki tasbaha ai ta azkarai, ai ta wuridi, ai ta salati, shine ke da amfani, za ka sami ilmin ladunni. Ko wasu kuma suna ta karatu, ina ka fito? Gidan malam wana. Ina za ka? Gidan malam wana. Ya aikata abin da kake karantawa ko oho? To wannan wata fitina, musiba ce da ta faru da dadewa a tarihin musulunci, kuma ba shine abin da ya kamata ba. Abin da ya kamata shine mu zama mu masu bin hanyar sufaye, mu ne kan gaba cikin neman ilimi, kuma mu ne kan gaba cikin aiki da wannan ilimin da muke nema. Dole ne mu tashi mu nemi ilimi, kuma ilimi na kowane fanni, ilimi na kowane fanni. Watan ilimi na yanda za ka gyara addininka da ilimi na yanda za ka gyara rayuwanka. Abin bakin ciki ne, abin bakin ciki ne yanzu in ka zo ka ce mana a cikin al'umma a kawo mutane ‘yan ƙalilan wanda suka yi wani nau'in karatu, sai ga ana ta kame-kame, ko wanda suke da takardu masu kyau, sai ka ga ana da kame-kame, ko da yake ba laifinsu ba ne, laifin tsarin ne, laifinmu ne. Kuma sannan muna da wata matsala, kullum da an tuno laifi za a ce gwamnati, gwamnati ba ta yi ba, gwamnati ba ta yi ba. Wannan yana daga cikin kurakuranmu. Wato dole mu gyara tunanin cewa wani ne zai mana, dole mu gyara wannan tunanin. Mu zo a cikin unguwanninmu mu gyara. Kai da ka iya lissafi, koyar da wanda ya iya ƙur'ani, shi da ya iya ƙur'ani ya koyar da kai lissafi, ko wanda ya iya turanci ya koyar. Maimakon gidajen kallon ƙwallo da ake assasawa da ko da dai alhamdulillah a bi an ahlullahi, wannan ba a cika samu wannan matsalan ba. To amma kuma suna rayuwa cikin da ko dai yanzu ana samu ko. To mu rage su, mu yawaita wuraren neman ilimi, mu assasa wajajen neman ilimi. Shehu radiyallahu anhu, akwai kaulana akan Dari Ulumiddini, zan kawo kauli shahararre, ko da yake akwai kauli na biyu wanda muka ji a bakin Shehu Tijani Niyas radiyallahu anhu, wanda kuma shi hazami ne ba shakka, Yana cikin waɗanda in suka faɗi magana a cikin lamarin Shehu haka abin yake, idza qalat hazami fasaddiquha. To amma dai akwai wani kauli shahararre wanda shi kuma siyaki shi yake ta'ayidi. Da Shehu yace bidari ulumiddini adraktu nuz'ati faqad shayyadat majdan yafutu maqala, ko limarkazi in'amil ilahi tashawwuqi faqad shada majdan iz ataha majala. To ala kulli halin, ko da bidari ulumiddini wani mutum ne a Lagos ba can na karashin da muka zata ba, to amma dai Shehu ya ce karashi biha khallaftu ahla mawaddati, ko humu nasaru dinan nabiyyi fi'ala. A karashi ɗin nan akwai wata makaranta da ake ce ma Daru Ulumuddin. Mu da muna zaton ita ce Shehu yake rifarin zuwa gare ta. Daru Ulumuddin nan makarantar zaure ce, makaranta ce ta tarbiyyar yara ƙanana 'yan shekara 4, 5. Amma a ƙa'ida yaro kan ya fita makarantar, to ko dai ya fito likita tare da haddan Alƙur'ani da ilimin addinin Musulunci da tarbiyya ingantacce na addini, ko ya fito injiniya, ko ya fito driver, haka manya-manyan profession haka aka riƙa fitarwa daga wannan makarantar, wanda makarantar wani malamin zaure ne, wani malamin allo. To amma malamin allo wanda ya gane zamaninsa, ya tabbatar dole sai ya muwakaba da wannan zamanin. Shehu ya ce a na sami abin da nake nema, na sami nutsuwan zuciya na ta natsu. An ce wani daga cikin yan uwa da ya zo, saboda shi ya zaci cewa Shehu ba inda zai sami nutsuwa sai a cikin yan Tijaniya, sai ya tambayi Shehu ya ce, Shehu, yan Tijaniya ne? Na ji ka ce hallamtu ahla mawaddati, na ji ka ce ka bar masoyanka a garin. Ya ce ai ce wallahi Tijaniya ko sunanta ma ba su taba ji ba, ko sunanta ma ba su taba ji ba. Amma mutane ne wanda suke son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suke koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suke da himma cikin ɗaukaka addinin Allah subhanahu wataala. Shi yasa na kira su masoyana. Wannan darasi ne gare ni ni da kai, darasi ne gare ni ni da kai daga Shehu radiyallahu anhu. Saboda yan uwa, dole mu inganta ilimi, dole mu assasa ilimi, domin na fara da maganan ilimi saboda wani abu ne wanda yake da shi ne kiwamin ginin al'umma. A bayan ilimi da nemansa, daga cikin abubuwan da muke bukatan mu gyara su shine akwai wata zahira ta ta'atili. Ta ta'atili ban so in shiga cikinta da zurfi. Wata na ce ta'atili shine wata muna da wasu abu guda biyu. Akwai ta'atil daban, a isqatu tadbir daban. To da yawa daga cikinmu yanzu zaka samu mun ɗauki zahiran ta'atil. Watan ta'atil ina nufin na sana'a. Mafi yawan mu mun ki sana'a, muna zaune shikenan kawai aikin mu. Akwai wani, ba zan so in zurfafa cikin wannan bayanin ba, amma zan ba mu wani kissa. Wata rana wani an yi baki, aka zo aka ci abinci, aka yi nishaɗi, aka yi hidima dai da aka saba, hidima irin na baki in an zo. Sai buɗe baki ce, ai wannan shine failan, ba wani abu faila in ba wannan ba. A ci nama, a ci abinci, a cika ciki, a yi fira, a sha a taya, wannan shine faila. Na ji zuciyata kamar tana tsatsagewa, amma ba abin da zan iya cewa a wajen. To akwai wanda su abin da suka zaɓen makansu kenan, sun ki aiki, suna neman kawai ina za su sami, za a yi tafiya ko za a yi taro wuri kaza, za a yi taro waje kaza. Dole mu gyara wannan. Kila abin da muke ciyarwa na abinci da sauransu a irin waɗannan tarurrukan, da muna tsara ciyarwan da ya amfani mabukata da daman gaske. So muna buƙatar mu tsara wannan. Abu mafi damuwa shine rarraba zawiyoyi, rarraba zawiyoyi da gasa, wuce gasa bal zuwa faɗa tsakanin zawiyoyi, wanda zaka samu yanzu wani bawan Allah yana faɗa min cewa ya kaima in aka ambaci sunan shehi, wani shehi Ka sani sarai cewan shaikhi ne, ƙila khalifa ne ma daga cikin khalifofin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, amma ya bai gagaru wani muridi, wani almajiri na wata zawiya, saboda wani dalili a ambaci sunan shekhin, maimakon ya ambaci radiyallahu anhu, ba mamaki ya dura ashar. Haka na ji labari, an kai ga haka yanzu. To wai yanzu lokacin da ka dura ashar ɗin nan, ina ka bar salatul fatihinsa? Kai fa kake faɗin falalan salatul fatihi da wanda ya karanta ƙwara ɗaya da abin da zai samu a wajen Allah wanda ya ɗaya. To ko ba komai dai ka san dai ita ɗin ya taɓa yin ta. Ina kabar maganan cewa sahabbanka sahabbaina ne, ka gaya musu kada su cutar da sashen su ya cutar da sashi. Sannan kuma muna nan muna da'awan cewa ai mu din har yanzu dai muna nan, mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne kaza, amma duk inda sharuɗan suke mun zubar da su. To wannan tanazur ɗin wanda shi ya haifar da mun koma muna neman mu mai da zawiyoyin kaman kamfanoni. Kowa ƙoƙarinsa ya za a yi ya ɗan fara matashi ya saje ya samo ijaza, shi ma ya zo ya ɓalle ya kafa tasa zawiya, ya ja nasa jama'a, a ci gaba da kuma tanazo. Daga gasa ake farawa sai a koma faɗa da yaƙi tsakanin mabiyan zawuyoyi mabambanta. Wannan fitina ce wacce take dole dole. Ita wannan fitinar ita ma ƙanwar wata ce. Wancan watar ita ce shuyu'in da'awa, watan yawaitan da'awa cikin almajirai, cikin muridai. Mutum ya ɗan fara tafiyan shi, an ɗan bashi wasu azkarai ya fara, shikenan ya fara ‘yan mafarke mafarke, shikenan sai ya ɗauko babban riga ya sa da alkyabba da rawani, ya fara tafiya yana ɗan ɗingishi, ya canza tafiya ko yana bubbuɗe hannu. To fa wannan abin gaba ɗaya shi sufanci ya zo ya nurusa maka. Wannan abin shi fa sufanci gaba ɗaya ya zo ne ya mai da kai wai kai ɗin nan babu ne. Shi ne ba manufan sufanci ba, mu koma babu. Sai gashi yanzu ba abin da muke nema, ba abin da za ka gani a cikinmu in ba ƙoƙarin ni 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 ba. In kana son ka san haka, ka zo taro, an ce za a je taron maulidin Shehu, ga manya-manyan halifofi na Shehu suna neman wajen zama, ga wani can sabon shehu ya hakince a kujera yana ta haki yana mazurai kada a zo a tashe shi. Haka ke faruwa, haka ke faruwa. Mun zama sai da'awi, mutum ya dan fara tafiya kaɗan shine kudubi, shine gausi, shine watadu, shine fardu, shine kaza, shi ke raba mukami kaza, wane da wane ku ne kaza. Shi kenan ya koma shi da yan sahabban shi guda 10 ko 20 ko 100, ya koma raba masu mukamai da kawo masu albishirora, yau manzon Allah ya ce mun kaza, ya ce mun ku ne kaza. Abinda mutane ba su gane ba da wannan, wallahi al'azim, duk wannan albishiroran imtihani ne, wallahi dukansu jarabawa ne. Shi Allah subhanahu wata'ala, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kafin ka same shi duk wani abu ba manzan Allah ba sai an baka. A gashin manzan Allah kake so ko waɗannan abubuwan? Za a gwada ka da na duniya, za a baka kuɗi kila, za a baka duk abin da rai kake so, a gashin su kake so ko Allah kake so? In aka ga wannan bai ɗauke hankalinka ba, za a fara baka mukamai, a assasa maka taro a alamul malakuti, a gayyato manya-manyan waliyai su naɗa maka rawani, su sa maka alkyabba, a gaya za ka yi. Za ka tashi ka aje rawanin ka naɗe, ka aje alkyabban ka aje, ka ce illa ka ya Rasulullahi, ko shikenan za ka sa alkyabban ka tafi kana fankama, shikenan a barka da fankama. Wallahi abin nan da mutane suke gani, wasu tun a mubtadansu suka gan shi, tun a farkon tafiyansu suka wuce wannan wajen, wallahi al'azim. Saboda haka wajibi ne mu gane waɗannan abubuwan, mu yi haƙuri da da'awin nan. Shi abin da ake nema duk a gama tattara maka mukaman. Shehu radiyallahu anhu, dukanmu muna jin firan shi da Waridi, wanda yana nan a cikin Jawahirur Rasail. Yace Waridi ya tambaye shi, ko a cikin Jawahirur Rasail dai ko cikin Ziyadatul Jawahir, cikin su dai.
Hal anta qutbun? Yace sami'tul majazi ba yataqawwalunahu. Wai waridi ya tambaye shehu, shehu ba yace wai shin kai kudubi ne? Yace to na ji majuzubai suna faɗa, ba ta kan ba ta kudubi nake yi bane, na ji dai majuzubai na faɗi. Sura kayan uwa, dole mu haƙura da da'awi, mu yi haƙuri. Me kake nema? Hanyar nan fa ana kawo ka hanyar nan ne don a rasar da kai, ka koma babu tukuna. To yanzu kuma mun koma ƙoƙarin mu gaba ɗaya shine ya za mu yi mu ce mu ne wane, kai ne wane, kai ne wane, kala kalan nau'o'in da'awa, wanda daga cikin da'awan kuma shikenan sai rarraba kan mabiya, haɗa fitina tsakanin almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shehun gaskiya, shehun gaskiya, ana cewa laifin muridai ne kaza, na'am laifin muridai ne fil ghalib, amma ai muridi ai irin kukan gidansu yake yi, irin kukan gidansu yake yi. Kowace tsuntsu irin kukan gidansu take yi, ba tsuntsun da wata tsuntsu daban za ta kyankyashe ta ta zo tana kuka irin na wannan na tsuntsu kuma daban. Ko saboda haka ya sami dama ne wannan muridin. Duk da yake za mu zo cikin magana cikin kuma fasmun ɗura tsakanin muridai da shehunnai. Shehina Maulana Sharif Ibrahim Saleh, Allah ya kara masa yarda, yana faɗi, kuma wannan duk wanda ya san shi ya san sa a haka. Duk duniya ba mai kawo masa gulma, duk duniya ba makhlukin da zai zo ya kawo masa gulma, babu shi. Saboda abin da yake cewa shine, ni in ka zo kana mun gulma, to daga bakinka nake jin maganar, daga bakinka nake ji, saboda kai kake yi wannan abin da kace wane ya ce, to kai kace, dan ni kunni na a bakinka ne, ba ji daga wajen wane ba. Sura kayan uwa, dole ne mu yi ƙoƙari, wanda Allah subhanahu wataala ya daura musu nauyi, nauyi ne, nauyi ne riƙe hannun wani. Sayyidi Aliyu Sisa radiyallahu anhu an ce mana ya ce, ban san ingancin maganan ba, an ce ya ce da zai iya so a ce ya zaɓi wani abu da yake so a duniya, to bai wuce ya mutu yana muridin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba. Ko muƙaddami bai so ya zama ba, ko muƙaddami, balle shehi, balle khalifa, bai so ya zama ba. Shi muridin Shehu Ibrahim kawai ya ishe shi komai. To me muke nema? To saboda waɗannan fituntunin dole mu duba su. Kaga mutum har takama yake yi, yana wai zai gaya maka almajiri na wani, muridi na wani. Na da yawa za a yi maka waya ce na aiko maka muridi na wani, ko kunya ba ya ji, wai muridin shi, kowa ya bashi oh muridin Shehu Tijani ne. Man ya'rifuni ya'rifuni wahdi. Amma kaga wani mutum wai har takama yake muridin shi wani, almajirinsa, muridinsa. Ta ina ya zama muridinka? Ya kamata kai ka zama ɗan uwansa ne cikin tafiya cikin Allah. Na'am, ban ce babu mashiyuka, babu shaykhi, ba muridi ba, amma in ya cika sharuɗan mashiyuka ɗin ba zai riƙa irin haka ba. Saboda ba tare da tsawaitawa ba akan wannan matsalan, wannan ita ta haifar da wancan matsalan na tamazzuk ɗin zawiyoyi. In ba a daina da'awi ba, shikenan mutum kafin ya nuna ya tafasa, kafin ya tafasa ya nuna ake cewa ko menene, kafin ya tafasa ya nuna. In ba a daina wannan ba, to ba za a daina kullatar da ƙananan zawuyoyi suna haifar da ƙananan fitintunu cikin al'umma ba. Kuma kowa ƙoƙari yake ya balle, shi ma ya zama wani, shi ma ya fara naɗa makawuya yana tafiya da sanda ana bin shi. Dole mu gyara wannan. To bayan wannan, idan har shehun da gaske shehu ne, ya cika sharuɗan mashyuha, irin sharuɗan da Shuraishi ya faɗi ko, wali shekhi ayatun idza lam takun lahu fama huwa illa fi layalil hawa yasri, idza lam yakun ilmun ladayhi bi zahirin wala batinin fadrib bihi lujaj al-bahr, wa in kana illa annahu ghayru jami'in liwasfayhima jam'an على أكمل الأمر فأقرب أهوال العليل إلى الردى إذا لم يكن منه الطبيب على خبر. Idan aka ce ya ce shehi dole ya zama ya tara, ko da shehu ya tara dukkan sifofin a baiti ɗaya ko wasu murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan. Wannan shine a shekul murabbi. Wasu murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan. Wanda sharhin baitin nan da za a zauna a yi shi kila za a daɗe ana yi, kuma ma duka a gama shehu ya ce falaltu shabatal mu'tadina wa talama uhaddidu azhanan li idraki maqsadi. To dole shehu ya zama ya tara wannan sifofi, dole ne shehi murabbi, dole ne shehi mulakkini. Wannan kowa zai iya zama mulakkin ya bada tarbiya, shehu tarqi, amma shehu tarbiyatin ko shehu tarqiyatin dole ya hada waɗannan sifofin. To idan aka same shi da su, to ya wajaba muridai su ƙarfafa silansu da shekunansu. So da yawa abin da yake faruwa yana faruwa ta hanyar muridai da dama tsakaninsa da shehu sai wata shida shida ko shekara shekara, ko kila a mafi kyau sai wata wata, ko aƙalla kila sai sati sati, juma'a juma'a. To wannan ba zai yoyu ba. Abin da ake nema tsakanin muridi da shaikhinsa shine ya zama dukkan motsinsa yana cikin muraƙaban wani shaikhinsa, duk abin da yake yi yana cikin izinin shaikhinsa. Ba a ce ka zo ka zauna a zawiya ka ki tashi ba saboda an ce duk motsinka ba za ka je kasuwa ba sai ya aike ka ko kaza. A'a, irin yadda ake yi kuma daga nan shikenan sai mu koma kuma ta'atilin da muka yi magana akan shi a farko, sai a zo a zauna a shantake a zawiya. Ba haka magabata suke yi ba. Shehunanmu da kake ji, dukkan shehunan nan ba wanda baya sana'a, ba wanda baya sana'a. Suna da sana'o'insu, suna sana'a, kuma suna kwaɗaitar da almajiransu tashi su sana'a, su nemi abin yi, kar su zauna haka ne. Mafi ƙarancin abin da za su yi na sana'a shine ko da noma. Ko Shehu radiyallahu anhu a cikin wani maganansa yana faɗin cewa magana watan zahabiya, duk maganar Shehu zahabiya ne. Yana faɗin Allah ya ƙara masa yarda, ijtahidu fil basatin lillahi billahi aw bi niyyati an yantafi'a biha al khalqu aw bi niyyati al kasab, kullun ala hasabi maqamihi wa darajatihi. Yace ku je ku yi noma, ku riƙe gonaki, ko dai a yi dan Allah kawai. Kana noman kawai dan Allah ne ba, dan me kake yi dan Allah? Ko a'a, niyyanka cikin noman dan halitta su amfana da abin da kake yi, ko a'a, niyyanka dan ka sami halalinka. Yace kowa ya yi gwargwadon makaminsa. Kowa ya yi gwargwadon makaminsa. To saboda haka yan uwa, dole a dage kuma a ƙarfafa alaƙa tsakanin muridai. Watan dole a dage da neman abin yi. Bayan muhimmancin alaƙan shaikhi da muridi, watan dole muridai su ƙarfafa alaƙansu da shekunansu. Ba alaƙansa ya tsaya kawai tsakaninsa da shaikhi sai wata-wata ko shekara-shekara, ko a sai wata matsala ta taso masa ya zo ya ce shehun ya buƙatan addu'a. Haka kuma a guji watan yawo tsakanin shekunnai. Shi ma watan mutum yau yana wajen shehu wane, gobe yana wajen shehu wane, jibi yana wajen shehu wane, wannan ma watan yana hana albarkan badrar mutum. Dole ne mutum ya tsaya a wajen shehinsa. An ce wata rana, wallahu alam, wallahu alam, Watan shahid akan maganan da muka yi a baya, Shehu Tijjani 'yan mota, Allah ya kara masa yarda. An ce wata rana Shehu radiyallahu anhu dan yi imtihani, sai ya ce ma almajirai gaba ɗaya, muƙaddamai, khalifofi, zai zo ya ce yana son kowa ya zo da jama'ansa, ko kowa ya zo da muƙaddaman muridansa. Kowa wani shekhi, Allah ya kara masa yarda, ya zo da shi da jama'ansa. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zuwa, sai ya zo shi kadai. Aka zo zai ziyara, ya shiga ya ziyara shi kadai. Shehu Tijjani, ina muridai? Ya ce ai shi bai da muridi, bai da muridi, muridai na Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu, shi wakili ne a cikin su kawai. Ta saraka abin da ake nema kenan. A gurguje, matsala ta ƙarshe, watan a cikin challenges din, saboda Maulana Sheikh Zubair Siraj ga Maulana Imam sun iso, ba zan so in tsawaita ba saboda a cikin halaransu, saboda mun san yawan abubuwan da ke cikin lamarin rayuwansu. Allah ya ƙara musu lafiya da yarda. Akwai wata matsala muhimmiya ce, muhimmiya ce a ganina, tana daga cikin abubuwan da suke haifar da matsaloli a cikin bi'anmu, shine yanayin gadantar da shaihunta, yanayin gadantar da shaihunta. Na'am, idan Allah ya sa Ibn Sulbi, ɗana ciki, ya zama ya haƙƙaƙa sifofi na kuma Ibn Ruhi, to babu shakka ba wanda ya kai shi cancanta da lamarin magabaci. Amma ba asali ba ne a cikin ɗariƙa, duk lokacin da aka ce ba shaiku, to wanda zai kula da lamarin almajiransa ko zai jagoranci lamarin almajiransa gaba ɗaya shine daga cikin ‘'ya'yansa na sulbu. A'a, ɗa a cikin ɗariƙa ba ɗan jini ba ne, domin tafiyar ɗariƙa ba tafiyar jini ba ne, tafiyar ruhi ne. Saboda ɗa a cikin ɗariƙa shine ɗan ruhin shaikhi. Ɗansa na jini zai zama ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa na ruhi. Wannan kuma ya ishe mu darasi. Shehu Tijani radiyallahu anhu, khilafansa a cikin rayuwansa a hannun Shehu Ali Harazimi, khilafansa bayan intikalinsa ilar rafiqil a'la a hannun Sayyidi Ali Tamasini ne, Allah ya ƙara musu yarda, a lokacin da yana da 'ya'yansa na sulbu, Allah ya ƙara musu yarda, kuma wannan bai rage komai a cikin matsayinsu ba. Maulana Shekul Islam radiyallahu anhu, mun san wasiyarsa shahararriya da kowa ya sani ba tare da shiga cikin tafasil ba. Ya khalifantar da Sayyidi Ali Sisi, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin ‘'ya'yansa da almajiransa. Wannan darussa ne masu muhimmanci wanda yake ina faɗi ko da yaushe, inda ɗan jini da'iman shine mafi cancanta da gado khilafa, to da duk sai mu koma Shi'a. Da ɗan jini shine mafi cancanta. Na faɗa a farko cewa abin da na yi imani da shine gaskiya kaɗai zan faɗa. Da duk sai mu koma Shi'a, saboda 'yan Shi'a su ne suka ce ɗan jini shi ya fi cancantan gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine point of argument ɗinsu, shine dalilin saɓaninsu da sauran al'umma. Ko ba haka bane? To in dai mun yadda ba haka bane, ka'idar mafi cancanta ne, to dole mu kula da wannan ka'idar. Na'am, gudanar da lamarin gidan bayan Allah, babu shakka wanda ya kamata ya gudanar shine babba cikin ƴaƴan waɗannan bayan Allah a bayansu. Amma gudanar da lamarin almajiransu, to babu shakka wanda ya kamata ya gudanar shine babba cikin almajiran waɗannan bayan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu. Matukan za mu gyara wannan, in ba mu gyara wannan ba, to abubuwa da yawa zai ta shiga cikin wanda hannun wanda ba su suka cancance shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa ya ce idza wussida al-amru li ghairi ahlihi fantaziru sa'a.
Duk lokacin da aka jingina, aka shimfiɗa ma waɗanda ba su ne ahalin abu ba, aka jingina masu abu, wannan a duniyance yana cikin abubuwan da suke haifar da manyan matsaloli. A yi mun haƙuri, ina halartar tarurruka a matsayi na ƙasa a kwamitoci, ina ganin yadda wakilci yake zuwa, muna zubar da hawaye. ‘Yan wasu ƙungiyoyi in aka ce ku kawo wakilai za a yi a kwamiti kaza, za su zaɓo ƙila doktoci. In an ce kwamitin na zakka ne, zai su ɗauko wani dokta a shari'a da wani dokta a kaza wanda ya yi a Madina, wannan ya yi a Malaysia, wannan ya yi a kaza, za su kawo cikin kwamitin. Mu kuma namu wakilcin kila sai a ce khalifofi ne na gidaje. Halifan nan kila karatun boko ya ba layinsa ba ne wannan fannin. Bawan Allah, Allah ya saka mashi da alkhairi cikin gudanar da lamarin gidansu, amma lamarin ilimi da lamarin addini to dole a ƙaddamar da wanda ya fi cancanta. Idan da a wannan zawiyan za a ce a'a, ba zawiyan da ba za ka sami manyan malamai wanda suka cancanci wakilci a irin waɗannan wajajen ba. Amma saboda an ce a Kano wata rana wai wani muridi ya rubuta Qur'ani, sai ya kawo mu shehi, shehi ya gani ya masa addu'a, ya fito zai fita, sai ga wani daga cikin 'ya'yan shehi ya ce, a wani aka ce, ya ce wallahi akramakallah, irin ya nuna masa, ya ce a, ya ce duk da dai ka shiga lamarin da ba lamarin ku ba, to dai za a yi maka addu'a. Wai ku lamarin ku hidima ne kawai, karatun Qur'ani da rubuta Qur'ani ku ba lamarin ku ba ne. Ba haka shehu ya kawar da muridansa ba, ba abin da shehu ya nema ga muridansa ba kenan. Saboda dole sai an gyara wannan domin mu sami iya munafasa. Dalilin haka shikenan ana yawan sanya wakilci ga waɗanda ba su suka cancanci wakilcin ba. A ƙarshe kuma sai su zama iyakan abin da za su iya a taro buɗewa da addu'a da rufewa, amma ba za su iya tattauna ƙabayan ba dan ba layinsu ba ne. Saboda dole mu gyara wannan. Alhali kuma ga wanda za su iya suna nan a gari, suna nan a zaune bayan Allah a makarantu da zawuyoyi, suna nan a zaune, ba don mun rasa watan mazajen da za su iya wakiltar mu a cikin irin waɗannan lamuran ba. Wannan a taƙaice zan takaita da su cikin challenges ko tahaddiyat. Menene magani? Magani na farko shine mutum ya zama yana da manufa a rayuwa. Watan ya taɓa zama ya tambayi kansa. Ina roƙon, ina yi da ‘yan uwana matasa da ƙannunmu ƙanana, ina roƙon dukanmu in ba mu taɓa ba yau mu tambayi kanmu wane ne mu, menene manufanmu a rayuwa, me muke so mu haƙƙaƙa a rayuwar nan. Manufa a rayuwa mafi yawa in ka tambayi mutane, ana da'awan ma'arifa, ana da'awan tafiya cikin Allah, ana da'awan soyayyen janabin sayyidina Rasulullahi, amma inda za ka tambayi mutane 100 manufofin, sai ka ga manufofi ne personal, manufofi ne da za su amfane su su kansu kaɗai. To ya kamata rayuwar nan takaitacciya ce, ya kamata mu wasa a manufanmu, kowannenmu ya zama yana da manufa. Wata rana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya sa an ƙirga mashi mutanen Madina, sai aka sami mutane 12,000. Sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce to wannan adadin idan wata al'umma ta danne su fodo ba dan rashin yawa ba ne, sai dan ba su iya raba aiki kowa ya yi wajibin da ya wajaba a kansa ba. Don haka yan uwa, ya kamata kowannenmu ya tambayi kansa menene manufa na. Da yawa an ce manufa shikenan, farko abin da ake tunani shine a koma makaranta, sai ya je ya yanki form ya shiga makaranta. Wannan abu ne mai kyau, amma ba wai zuwa makarantar nizamiya shine kaɗai manufa a rayuwa ba. Akwai mutumin da ba a nan layin Allah ya aje shi ba, shi kila a karatu bai da baiwa, amma a kasuwa yana da ƙoƙari. To ɗauki nauyin wani ya karatun, ka riƙe kasuwancinka, ka biya ma al'umman manzon Allah kuɗi su yi karatun. Ai ka yi wajibinka, ka nemi mai baiwa ya yi karatun.
Wata rana wani bawan Allah kwanan nan, wani mai kuɗi ya zo ya same shi ya ce, ka kawo min, duk shekara zan riƙa ɗaukan ɗaya daga cikin ‘'ya'yanka, da wannan lafazin, ko ƙanninka, ina ɗaukan nauyin iliminsa yana karatu. Ni na zaci ma yana nufin a Najeriya. Da aka bincika sai aga ashe wai mutumin yana nufin zai riƙa ɗaukan nauyin ɗaya daga cikin ‘'ya'yan wannan bawan Allah ko ƙanninsa suna tafiya ƙasan waje, kowace ƙasa a duniya suna karatu. Da Allah ya shiryar da shi bawan Allah, sai ya ga to bayan da ya kamata a yi ba kenan. Dukkan al'umman manzan Allah ‘'ya'yansa ne kuma ƙanninsa ne. Saboda haka a je cikin al'umman manzan Allah a zaɓo wanda ya fi cancanta, wanda ake fatan idan ya tafi to zai dawo ya rayar da al'umma, ba wai dan yana ɗana ko ƙanina ba, wanda ana fatan in ya je ya dawo to al'umma ce zai gina. Ai jarabawa, wanda Allah ya ba ya sami ya ci wannan jarabawan aka zaɓe shi, shi ya tafi. To ina ganin da za mu riƙa haka, mu zama kullum tunaninmu, mafi yawan wanda muke zaune a nan ba wanda bayan ‘'ya'yansa ba zai iya biyan kuɗin makarantar yaro ɗaya ba. Muna biyan kuɗin makarantun ‘'ya'yanmu a makarantu masu tsada, mafi yawan mu masu ‘'ya'ya a nan wajen. Ka ƙara ka sa, kuma karka ce saboda na zumunci ma yana da kyau ka yi, amma bayan na zumunci bincika a anguwanku wani yaro ne haziki, mai tarbiyya, mai addini, wanda ake fatan in ya ginu al'umma za ta ginu. Ka ƙara shi cikin ‘'ya'yanka, ka ƙara shi cikin ɗaukar nauyin da kake yi na ilimin al'umma. Idan kowannenmu zai ɗauki nauyin ɗaya ko biyu, har ma za mu tsaya gwamnati ta zo tana ta yaudarar mu da maganan wani almajiri education, tsangaya, menene, wani ɓata lokacinsu. Ba za mu jira wannan ba. Mu kaɗai za mu iya ɗaukan nauyin kawunanmu da almajiran anguwanninmu gaba ɗaya. To amma kullum tunaninmu kawunanmu ne, mu ‘ya'yanmu, mu ‘ya'yanmu, mu haka na jikinmu. Matukan ba mu rabu da wannan tunanin ba, mun koma mu ya zama musulunci, ‘ya'yanmu sun zama al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to ba za mu gushe da fuskantar tahaddiyat ba. Da haka yan uwa, dole ne mu haddada manufanmu. Kamar yadda nake cewa, manufa ba wai da an ce ka haddada manufa ka fara tunanin za ka je college kaza, ka yanki form, ka fara zuwa makaranta ba. Ba dole ba ne. Karatu wajibi ne, ka ɗauki ilimi gwargwadon yadda kake buƙata wajen malami, amma in kana da wata sana'a da take amfanan al'umma, ka kula da ita, ka inganta ta. Da ita da karatun da sana'an duk ba manufa ba ne a rayuwa, duk wasiloli ne, wasa'il ne. Mun san wasila ko means, su kansu ba gaya ba ne, means ne zuwa wata gaya. Na kowa ka tambaya zai ce maka babban manufansa, na sani yanzu inda saboda taro ne na ahali, kowa ka tambaya zai ce babban manufansa yardan Allah, cikawa da imani, ma'iyyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan duka haka ne, amma waɗannan abubuwan akwai wasu abubuwa da sai da su suke haƙaƙuwa. Baka ga wani ya zo ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ina neman tama'iyya da kai bai ce a inni ala nafsika bi kasarati salat, ka taimake ni akan kanka da yawan sallah. Saboda haka dole ka taimaka akan kanka da wani abu. To mu haddada manufofi. Yanda ake tahdidin manufa shine ka duba ina ne kake da baiwa. Kowa ya san yana da wata baiwa, kowa. Allah subhanahu wataala bai taba ada makhlukin da bai da wata baiwa ba. To ka duba ka gano menene baiwanka. In baka gane ba, ka nemi wani ya taimake ka cikin gano maka baiwarka. Idan ka gano inda baiwarka take, sai ka duba ka ga to me al'ummanka tafi buƙata. Amma mafi yawan mu da an ce manufa kaza sai fara cewa ai cikin wahala, cikin kaza. Duk mutumin da kaji ya fara cewa gwamnati ne ba ta yi mun ba, ko jama'a iyaye ne ba su yi mun ba, ko kaza, ko manya ne ba su yi mun ba, to wannan dama shi kan kansa bai da manufa ne. Amma in kana da manufa, tobali yakan zama maka staircase ne. Watan tobalin da ake aje maka dan kai tuntuɓe yakan zama maka abin da zaka taka, ya zama maka tsani ne zuwa inda zaka isa. Saboda mu natsu mu duba manufofinmu. Akwai irin manufan da bai dace da ɗan shekara 40 ba sai ɗan shekara 20. Kada kana shekara 40 ka ɗauko manufan da na ɗan shekara 20 ne. Kila ba za ka rasa ƙani ɗan wannan shekarun ba, ko ɗan anguwanku, ko ɗanka, shi taimake shi cikin wannan.
Kai kuma ka yi wanda ya dace da matsayinka. To wannan dole mu zama mun san menene hadafinmu, menene gayonmu, meye qasd ɗinmu, sannan kuma mu zama yaya muke fatan haƙƙaƙa wannan hadaf ɗin marhala bayan marhala. Gaskiyan magana, ko na faɗa ko ban faɗi ba, 99.9 na mutane manufansu kansu ne.